Mr. President One TV, duniyar nishaɗi.
Ya kai kamar naji an ci kun kama Gwaska ko?
A yanzu haka yana hannun.
Au, ashe da gaske ne.
Insha Allah Gwaska ya shiga gidan gwamna. Sunana Gwaska.
Amma suka ce sun kama ka.
Ko za a kama ni sai nan da shekara 70.
An kai da ya aka yi haka?
An kare shi. Ai fa akwai matsala.
Kenan dai ba zai kamu ba.
Gwaska zaki ne.
Ka zama spirit ne?
Na zama. Kun ji ko?
Wai ƙarfin ka har ya kai haka?
Ku ne ba ku san haka ba.
Sai dai kuma an kira ka Sambisa ka ki zuwa.
Wannan aikin ba namu.
Aikin waye?
Wannan aikin Burtaniya. Kun ji ko? Kun ji ko?
Dan kai da ya kaji da wannan rana ta yau?
Ina matuƙar farin ciki.
Su waye abin alfaharinka?
Masoya na.
To kuma kwana 2 mun ci ka shiru.
Na ɗan yi sanyi.
Hakan ya dame mu sosai.
Ina matuƙar baƙin ciki.
To yanzu me albishirinka ga masoya?
Albishirin da nake da shi ga masoya, to yanzu na dawo da ƙarfi na.
To shi kuma Gwaska zuwa yaushe kuka ce za ku sake shi?
Nan gaba kaɗan za ku ji.
To kuma bayan shi sai me?
Waƙoƙina na bidiyo na kallo, fina-finai, fina-finai masu dogon zango da abubuwa da yawa.
Zuwa yaushe kenan?
Ina buri kafin shekara ta zagayo.
To Allah ya cika maka.
Bi iznillahi ta'ala.
Sai kuma har yanzu ka ƙi yadda ka je Sambisa.
Zai je sa wani kiri ya tambaye shi.